Ƙungiyar Matasan Arewa sun aika da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken shirin a wannan tasha ta ARA Digital. Wasiƙar tana cewa: buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu GCFR daga Majalisar Matasan Arewa. Majalisar Matasan Arewa ta ce, yallaɓai, muna kira da kada ka yi amfani da ƙarfin ikon gwamnati kamar yadda ake zargi wajen shigo da siyasa a jihar Kano, domin illa ce ga siyasar kuma zai goge duk wata soyayya da ake maka, sannan ya kawo cikas ga dimokuraɗiyya a jihar. Mu dai kamar yadda muka ga ya dace mu gabatar maka da ƙungiyarmu, kasancewar wannan shine karo na farko da muka rubuto maka wasiƙa tun bayan da ka ɗare kujerar mulki a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Majalisar Matasan Arewan ta ce ƙungiya ce mai mayar da hankali ga matasa zalla wacce aka kafa a shekara ta 2010, sannan aka mata rajista da CAC. Ƙungiyar tana aiki da duba tsarin shugabancin ƙasa da na jihohi 19 na Arewa, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Suka ƙara cewa sun ƙudiri aniyar tattaunawa da kai ta wannan kafar domin kaucewa ƙa'idojin da ba su dace ba da tsarin gudanar da mulki, la'akari da girman al'amari da kuma gaggawar jawo hankalinka akan lamarin kafin al'umma su fita daga hayyacinsu. Kamar yadda ka sani, Kano a hukumance ita ce jiha mafi yawan al'umma a faɗin Najeriya, inda aka kiyasan sama da miliyan 20 shine yawan al'ummar da ke cikinta, wanda yawan su ya kai yawan al'ummar jihohi biyar idan aka haɗa su a ƙasar nan. Jihar Kano ita ce cibiyar kasuwanci kuma zuciyar Arewa, wadda yawancin al'umma wasu jihohi sun dogara ne da ita, wanda hakan ke samar da ci gaban tattalin arzikinsu da kuma ci gaba da samun abin dogaro da kai. Jihar ta Kano ta ɗau saiti a siyasance tun daga shekara ta 2019 bisa taimako da agaji da wasu ƙungiyoyi ke baiwa jihar don samar mata da yanayi mai kyau, irin su Kwamitin Zaman Lafiya, wato Kano Peace Committee KPC, wadda a lokacin CP Muhammad Wakili ya tattaro kansu suka zauna da su domin fito da wasu hanyoyi wanda za a bi a samarwa da jihar Kano zaman lafiya. Amma duk da wannan ƙoƙari, sai da wasu marasa kishin jihar Kano suka ƙirƙiro da wato wani al'amari, ba don waɗannan ƙungiyoyi ba da an yi asarar rayuka a jihar. Suka ƙara da cewa zaɓen na shekara ta 2023 ya gudana daidai gwargwado cikin lumana sakamakon haɗin gwiwar hukumomin tsaro, Kwamitin Zaman Lafiya na Kano wato KPC, da kuma haɗin kan gwamnatin jihar Kano. Jihar Kano ta samu kuɓuta da dama daga cikin rashin tsaro da ake zargin an tsara domin jawo jihar cikin rudani da rashin jituwa. Dukkansu suna sane da yanayin jama'a mabambanta ƙabilu a jihar, tare da bambancin addini da al'adu da tsarin zamantakewa. Wasiƙar ba ta tsaya iya nan ba, amma shirin zai tsaya a nan, sai dai mu haɗa shiri na gaba domin ku ji ci gaban wannan wasiƙa da waɗannan matasa suka aika wa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a tashar mata ARA Digital.